Wata sabga ce sabuwa wadda mun saba ganta kuma an yi haka din. Illa dai kawai wani yaƙi ne za a ci sun kuru.
Kun ba da kai bori ya hau kenan?
Ba ba da kai ba ne bori ya hau. Wannan domin ci gaba ne muke so a mutanenmu. Duk da yake a dokance ba a ce dole gwamna in yawan kaya dawo jam'iyya ba dole a bashi tiket ɗin takara ba. Amma dai kyautawa ne ake yi ga shi wanda ya dawo na cewa a bashi takara.
Tun da ka ce uba guda ne, akwai alamun za a yi zaman 'yan marina kenan.
Eh to, kasan shi dole wani duk abin da za a ga cewa ba a bashi ba. Balle ka san sun da manyan shugabannin namu suna da yawa. Kowa yana da mabiyan sosai, to sai an sa lissafi mai tsawon gaske. Assalamu alaikum, sunana Comrade Baura Lawal Bala, kuma babban mataimaki na musamman ga mai girma tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Sanata Muhammad Nasiha, kuma wanda yake za ta shi chairman board na FMC Birnin Kudu jihar Jigawa, kuma babban mai taimaka ma tsohon gwamnan jihar Zamfara wato His Excellency Dr. Bello Matawalle, wanda yake shi ministan tsaro yanzu a lokacin yana mulki a jihar Zamfara.
Honorable, ga matakin gwamnan ku na jihar Zamfara wato Dauda Lawal Dare na komawa jam'iyyar ku ta APC. Me za ku ce?
To, a matsayina mataimaki na musamman a harkar yanar gizo, bisa ababen da muke gani kuma a jam'iyyance, sai da mu ce muna masa maraba, muna masa barka da zuwa. Allah sai haka shine mafi alkhairi.
Wasu na kallon kamar wannan ya kawo ƙarshen siyasa ku ko kuma ya muku kisan mummuke a siyasance. Ya kuke kallon wannan batu?
Eh to, kowa da abin da zai ce, ka san ita siyasa dama ai fahimta ce, kowa rashin fahimta daban. Amma dai mu a gurin mu duk da ke kalamai ne guda biyu, akwai na siyasa akwai kuma tauhidi da aqida. To, a tauhidi da aqida za mu cewa ai kowa rabon shi yake ci. To amma kuma shi kuma kalamai na siyasa za mu ce wannan wata sabga ce sabuwa wadda mun saba ganta kuma an yi haka din. Illa dai kawai wani yaƙi ne za a ci sunkuru na cikin gida wanda za a yi, wanda muna fatan cewa Allah ba mu nasara gaba ɗaya, ko shi muke fata.
Allahumma amin. Mai gidanka yana shirye-shiryen sake tsayawa takara a kakar zaɓen baɗi kenan, la'akari da cewa shi gwamna na yanzu shi ya kada mai gidan naku. Shin ya kuke ganin wannan mataki la'akari da ya dawo jam'iyyar ku?
To, duk da yake a dokance ba a ce dole gwamna in yawan kaya dawo jam'iyya ba shi dole a bashi tiket ɗin takara ba, babu shi a dokar jam'iyyar ta APC. Amma dai a al'adance, misali zan ce a cultural situation ko condition na ita siyasa APC, kamar kyautawa ne ake yi ga shi wanda ya dawo na cewa a bashi takara ya ci gaba idan har mulki ɗaya ne yayi yana son ya koma zagaye na biyu. To mun san mai girma minista confirm muke neman cewa ya dawo ya ci gaba yadda inda aka tsaya bisa abin da muka gani a can ba. To yanzu kuma gashi an haɗe a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Don haka ina tunanin wannan kuma sai abin da ita uwar jam'iyya wancan shugabannin suka tsaya suka tattauna akai. Amma dai a namu hasashe muna tunanin cewa mun aminta shigowar shi, don haka za mu ba shi goyon baya akan ya ci gaba ya ɗore a zagaye na biyu, shi ne mai girma gwamna Dauda kenan.
Akwai tsari na jam'iyyar ku ta APC wanda duk wanda yake da babbar kujera a jiha shine shugaban jam'iyyar. Shin za ku haƙura ku bi Dauda gwamna Lawal la'akari da cewa a baya kuna cikin masu sukarsa da cewa gwamnatin ba ta yin abin da ya kamata?
Eh to, ka san misali shi mutum ne wanda a ce inda yake ya ababe ne wanda zai cewa marasa kyau za a ce, kuma wanda yake wanda ba kyauta ba, mun ga cewa abun nan illoli ne. To muna ja mashi akan cewa abun nan illoli ne, a daina, a daina. Yanzu kuma ya ce bai shigo cikin mu saboda a sashi a saman hanya. Ina ganin wannan ai ba wani illa bace, dan haka za mu tafi tare, sannan kuma za mu ba da goyon baya domin al'ummar mu shine farko, dan haka sannan kuma biyo baya tunda ya yarda cewa zai tafi tare da mu domin a ceto al'umma, to za mu ba shi goyon baya, mun yadda wannan ba jayayya ba ne a gare mu, dama mu da al'umma mu su muke wa.
Kun ba da kai bori ya hau kenan?
Ba ba da kai ba ne bori ya hau, wannan domin ci gaba ne muke so a mutanenmu. Don haka tunda ya dawo ya da zai an shawara. Don haka shi dama shugabanci wannan ba wani abu ba ne in dai akwai maslaha kuma sannan akwai ceto na al'umma, abin da a ceto na gaskiya, ba ceto na a buge-buge irin haka nan ba da aka yi a can wata jam'iyyar ba.
Kana ganin haɗewar ku da gwamnatin jihar Zamfara za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar?
Insha Allah muna fatan haka sosai kuwa, sosai kuwa, domin duk da yake kasa aka ce ba a son ana mai da hannu agogo baya bisa abu da suka faru a baya, wanda shi mai girma gwamna Dauda tun da yanzu shekara 3 kenan ya samu mulki bai taɓa shiga ofis ɗin shi ministan tsaro ba, shi Matawalle sunan cewa bai kamata a yi haɗa kai domin a ci gaba bai taɓa yi ba har zuwa yanzu, sai dai zagaya ya shiga minista ofis ɗin minista babba ko kuma shi Mr. President da sauransu. Amma dai yanzu tun da Allah ya sa an samu fahimtar juna har ya da jam'iyyar kuma sai insha Allah za a zo a yi haɗa komi kuma a yi abin da ya dace.
A yanzu waye gwanin Honorable Baura?
To, har gobe kasi aka ce kowane gida kowa da ɗakin su, ko.
Ce ko wani gari kowa ya gidan su.
Haka.
To har yanzu dai na New Special Assistant on New Media, His Excellency shi Dr. Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, har yanzu ina nan tare da shi, kuma sannan muna alaka tare. Yanzu haka ma na sama hanya ma zuwa wurin sa ne, wanda jiya ma ta baka shawara, kullum muna tare. Sannan kuma ina tsaye da shi ne, duk inda ya ce mu tafi za mu tafi insha Allah, domin na san cewa abin da ya ɗauko to abu ne wanda ya cewa abu ne mai kyau, kuma abu ne wanda zai saka mana ci gaba a jihar mu da kuma al'ummar mu gaba ɗaya.
Ba ka ganin ga inda daɗin can yake, Honorable?
Gwamnati Dauda ya zama namu, da haka yanzu da mu shiga gwamnati house mu gaba mu ce mu gida muke, dama can gidan muke. Don idan ba zan manta ba, shi gwamna Dauda shi mai gida na shi ne wanda ya mashi handing over na document na lokacin da ya karɓi mulki a hannun mu. Yanzu kuma gashi kuma ya dawo cikin mu. To haka gida ne, abu guda ne. Da haka yanzu ko ina duka wuri ɗaya muke, illa dai kawai abu ne ɗaki ɗaki, amma dai mi gaba ɗaya dai uba guda ne, ita kenan jami'ar APC kuma jihar Zamfara. Amma dai dole ne aka tsayo a ɗiba a ba kowa, a ce kai ma gashi ka ɗan ci abinci a ƙoshi. Kaga wannan dole an saba siyasance kenan.
Tunda ka ce uba guda ne, akwai alamun za a yi zaman 'yan marina kenan, tunda an saba tsakanin 'yan uba.
Eh to, wannan abu kasan shi siyasa ce, kuma baka iya hana kowa da nashi. Dole wani duk abu da za a ga cewa ba a bashi ba, balle ka san sun da su manyan shugabannin namu Allah ya samu su suna da yawa, ba mutum biyu ba ne ko uku kamar ake wasu jihohi ba. Misali kamar irin Kano haka, kaga mun san cewa Ganduje shi ɗaya ne jagora a gefen APC, wanda abu da shi ai shi za a yi. To da gaskiya ba haka ba ne. Zamfara kaga muna da shi mai girma ministan tsaro Dr. Bello Matawalle, sannan akwai mai girma Excellency Abdulaziz Yari, sannan kaga ga shi mai gida na Excellency Hassan Nasiha, sannan ga kuma Excellency Aminu Sani Jaji, sannan ga ma ogan gaba ɗaya Excellency Ahmad Sani Yariman Bakura. Za ka ga waɗanda duka jagorori ne wanda dole ne sai kuma na manta ma ga shi ma babban mai gida guda kuma gwamna shi ma His Excellency Mahmud Ali Shinkafi, wanda abu ne wanda kowa yana da mabiyan sosai, wanda dole ne kuma idan aka ce za a yi adalci to sai an sa lissafi sosai, lissafi mai tsawon gaske.
Ina saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Zamfara?
Sako zuwa ga al'ummar jihar Zamfara cewa da Allah akwai sako guda na kasan da Allah mu sa a cikin rayuwar mu, a mu ƴaƴan ko ba ma ƴan siyasa ba na APC kaɗai ba, ko wata jam'iyya mutum yake, da Allah ya sa a rasa cewa ita fa adawa ta siyasa abu ce ta lokaci, sannan kuma abu ne dan duniya ake yi, lahira kowa ta kanshi yake yi. Don haka idan cewa wani yana wata jam'iyya babu shiri da shi, idan ya da jam'iyyar ka, to da Allah wancan yaƙi gaba ɗaya ya ƙare. In zaɓe ya zo, ɗan jam'iyyar ka ne ka zaɓe shi, ba batun cewa a kai tun da ma abu can yanzu ba ka son shi ba ka zaɓe shi ba, munafici za ka yi ka zaɓi wanda ban gaskiya. A wannan tunanin ba sai bace mai kyau ba, sai bace ta hankali wajen natsuwa ba. Ya dawo ko mun tsaya a ci gaba tafiya da shi shikenan, illa da shi faɗin gida da ma an saba yin shi wannan kuma za a shirya.